عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلينا معهم أجمعين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ‘Yan uwa masoya wannan gwarzon annabi wanda Allah bai yi wata halitta kamar sa ba. Na so a ce malamin mu karatun da ya koro ya kora shi duka. Profesa, Allah ya kara maka lafiya da imani da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abun ya riga ya zama jiki duk da irin manasib da Allah ya yi baiwa da su, sai kaga ana rayuwa kamar ba a da komai bayan wilaya ga matsayi kala-kala, amma sai su zauna a cikinmu sai ta rayuwa kai ka ce duk ɗaya ake, bayan tazarar kamar akwai ne da babu. Allah ya saka maka da alkhairi. Lallai babu wani abu mai daɗi irin kaga al'umma ba don komai ba, kawai a ce wannan al'ummar ta taru ne saboda manzon Allah. Wannan abu daɗin shi ya kai. Annabin nan da muka taru saboda shi, dan shi Allah zai tashi alƙiyama. Annabin nan da muka taru saboda shi, dan shi Allah ke rahama. Annabin nan da muka taru saboda shi, dan shi Allah ke afwa. Annabin nan da muka taru saboda shi, shi Allah ke kallo yake yafiya. وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. Inda annabi Allah ya ce ba azaba, wani irin annabi ne wannan? Sai ka ce wani girmamman annabi ne wanda ya zo da girmansa ba sai da ya zo ya samu ba, wanda ya zo da isarsa ba sai da ya zo ya samu ba, wanda ya zo da darajarsa koma bayan darajar duk wanda ba tashi ba. Shi kaɗai Allah ya sa a gaba, wanda ba shi kuma sai dai ya biyo baya. In annabi ya yi gaba sai dai a ce a dawo lafiya, ko ɗan rakiya babu. Allah ya ɗayan tashi da kowace siffa, babu ta inda annabi ya yi abokin tarayya. Wa anna yudana fi makanin lazi tala ce a tumbulwa ta ko'ina Allah ya fifita manzon Allah. Ajin girma za ka ga shi ne a gaba. Kana duba ajin kyauta za ka ga ya fi kowa, ajin haƙuri ya fi kowa, duk ko'ina ya cinye. Allah ya gama zaɓe kan annabi. Dangwalen Allah duka ya dangwale wa annabi. Duk wanda kaga yau ya shiga to ya biyo bayan manzon Allah. Duk wanda kaga yau ya samu to ya biyo bayan annabi ne. Shi yasa sai ka kamar shi da Allah ne kawai, saura babu. Sai ka ga kamar daga Allah sai annabi kawai. Shi yasa Allah sai yayi wa annabi, annabi yayi wa Allah. Mu kalli sallah da salati, as-salatu ko as-salatu da as-salatu, akwai abin da malaman balaga suke cewa me? Jinasi. Wannan jinasi din akwai tam, akwai naqis ko ghairu tami. Ko wannan jinas din shine abu ya zo iri ɗaya a lafazi, iri ɗaya a shakali, amma ma'anan ya bambanta. Gashi dai as-salatu sallah, sallan nan waye limamin ta? Allah, Annabi Muhammad, da faɗin sa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina sallah. Ma'ana ba za ka yi sallah ba irin ta annabi ba kuma wannan sallah ta samu shiga. A'a, dole ka fara da tsayuwa, sannan ka tafi ruku'u, sannan ka ɗago daga ruku'u, sannan ka yi sujada. Ita ce irin sallar da annabi ya zo da ita. Ba za ka ce tunda abu ɗaya ne bari in fara daga sujada sai in ɗago, sannan in taso in yi ruku'u, sannan in koma in tsayuwa, ai na yi sallah. A'a, sai ka yi irin ta annabi, sannan Allah ya kalli annabi sai ta shigo. Saboda me? Ka kwatanta abin da manzon Allah ya zo da shi. Gashi as-salatu sallah, annabi ne limami, as-salatu kuma salati, Allah ne limami. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah na da mamu, annabi na da mamu. Mamun annabi jama'a, ku zo ku yi sallah a bayana. Mamun Allah kuma mala'iku ne har da jama'a. Inna Allah wa mala'ikatahu. Malamai suka ce wannan wawu din adafi ce. Wasu suka ce a'a, inna Allah yusalli ala nabi wa mala'ikatuhu yusalluna ala nabi. Ma'ana Allah ne yake wa annabi salati, mala'iku ma suna salati amma irin nasu. Salatin Allah shi kadai ya kadaita da shi, saboda ba a tarayya da Allah cikin aiki ko cikin wani abu. Duk wani abu na Allah sunan shi na Allah, kamar yadda Allah yake Allah. In aka ce Allah ya gani, ba irin ganin da kake tunani ba. In aka ce Allah ya ji, ba irin jin da kake tunani ba. In aka ce Allah ya yi wani abu, ba yadda ka ɗarsa ba. Duk kullu ma khatara bi balika Allahu bi khilafi zalika. Duk yadda abun da ya zo zuciyanka, to ba haka Allah yake ba. To idan aka ce Allah ya yi wa annabi salati, Allah ya keɓanci kansa da sanin menene salatin manzon Allah, saboda as-salatu ma'anar shi a lugha ta larabci shine addu'a, da nassin Qur'ani: wa salli alaihim inna salawataka sakana Allah. Yi musu addu'a, addu'an ka hutu ne, sa daɗi ne, rahama ne a gare su. To ashe ma'anar shi addu'a. To yanzu da Allah ya yi wa annabi salati, ne ya yi masa? In addu'a ne, me ya roƙa masa? Sannan a gurin wa yake roƙa masa? Sannan da annabi yake sallah wa Allah, me yake wa Allah? Sallah me take ƙara wa Allah? Ashe za ka gane kawai inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyibun. Allah ne kawai yake karɓa a hannun annabi, Allah kuma ya ba wa annabi, sai annabi ya ba wa bayin Allah. Innama Allahu al-mu'ti wa ana al-qasim. Za ka ga lallai Allah ya yi mana baiwa. Kawai ka tuna cewa wannan ne annabinka wanda mala'iku suke take mishi baya. Ya suku sahaban wal mala'iku tatba. Annabi yana tafiya, mala'iku suna take mai baya. A ce wannan shine annabinka, ya kake ji? A ce annabin da shi Allah ya ba wa damar ya buɗe aljanna, wannan shine annabinka, ya kake ji? Annabin da zai ceto ranar alkiyama ran da kowa ya kafa. Malam, mukami ya kare a nan wurin. Da wannan nake tambayar akar makalla masu cewa ba za a nemi taimakon annabi ba. A nan suka ce ai a duniya ne ba a neman taimakon, a lahira ko da abin da ya shafi lahira ba za ka nemi taimakon annabi ba, sai dai Allah. Haka ne ko ba haka ba? Amma a duniya in mutum yana raye za ka iya neman taimakon shi. Muka ce to shi ke, ga hadisi tabbatacce a kashe. Ga hadisi tabbatacce, ya tabbata za a yi al'umma za su tafi wajen Annabi Adamu neman ceto. Haka ne? Haka ne? Hadisi ne ingantacce, yana na cikin Bukhari, kuma akwai shi a Muslim din ma da littattafai duka. Wannan hadisin mashhuri ne ba, kuma ya inganta, babu wata kura a kan shi. Za a je wajen Annabi Adamu neman ceto. Annabi Adamu zai faɗi laifinsa da yake tunanin yayi wa Allah. Malamai suka ce ba laifi ba ne, tunda Allah ya yafe mishi, amma shi saboda tsoron Allah a wannan rana yana jin nauyin ya tinkari Allah bayan yana da wannan laifin. Wai dan Allah din mun san me dalilin haka? Na'am, dalili shine dukkan mu nan mun yadda annabawa ma'asumai ne. Haka ne? Kowa ya yadda annabawa ma'asumai ne. To idan aka ce duka annabawa ma'asumai ne, ta ina annabi ya fi su kenan? To bari su zo da kansu su tabbatar maka da wane ne ma'asumi. Kai baka isa ka ce ba ma'asumai ba ne. To amma su bari su zo su faɗi laifinsu da kansu, su ce a'a, mu ba ga ma'asumi nan. A ma'asuman ma akwai ma'asumi, shine akramakallahu rasulillah. Ina fata an gane.
Sai annabi ya faɗi laifin shi da karan kai, ya ce ni da na yi tarko aula, Allah ya ce kan na ci la taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin fa adallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Allah ya ce kan in ci ganyen bishiya, na je na ci, na yi wa Allah laifi, sai da ya koro ni ma daga aljanna, ya ce qul na habitu minha jami'a, ku fita daga aljannan baki ɗaya. Ba zan iya tunkarin Allah ba. A nan tambayar da nake, Annabi Adam wajen waye tura su? Ya gaya musu cewa kai nan a lahira muke, ba a neman taimakon wani, ku tafi wajen Allah. Sai ya tura su wajen annabin gaba. Idan su ba san tauhidi ba, Annabi Adam bai sani ba. Ba da akwai annabin da ba tauhidi ya zo da shi? To ya aka yi tura su wajen wani annabi? An je wajen Annabi Ibrahim, shi ma ya ce a'a, akwai ƙarya guda uku da na yi wa Allah da na yi, don haka ina jin kunyar Allah. Malamai suka ce duka ba ƙarya ba ce, duk abin da ya faɗa in aka faifaye shi haka yake. Tunda lokacin da ya karya gumaka ne suka tambaye shi, man fa'ala hadha bi alihatina ya Ibrahim, wa ya aikata haka ga allolin mu? Yace bal fa'alahum kabiruhum, babban su ne. Aka ce to duk zamanin waye babba? Shine. Kaga ba maganar da ba haka bai faɗa, shine babba duk zamani, ba wanda ya kai shi. Ɗayan kuma sarki ne yake kama mata, shi kuma yana da kishin bala'i. Annabi Ibrahim yana da kishi, ya ɗauko matarsa a cikin akwati. Da sarkin ya tare shi ya ce menene a cikin nan? Sai ya ce me kayana ne. Wata ruwayar ya ce ‘yar uwata ce, bai ce matarsa ba. Suka ce to ai al-muslimu akul muslim, musulmi da man dan uwan musulmi ne. In kuma waccan ruwaya ce da ya ce kayansa ce, matarka ai kayanka ce ko? Sai a ban masa kayansa ya tafi da abarsa. Ko ba haka bane? Ba tashi bace, tashi ce. Ina ba ta an gane. To kaga amma ne sai ya aibanta kansa da wannan abun, ya ce ba zai iya tinkarar Allah ba. Duk dan aje a nuna maka darajar manzon Allah. Annabi Musa ya ce a'a, ya Musa, mun zo ka cece mu a wajen Allah, kai ne kake zance da Allah. Ya ce haka ne, amma na mari wani ya mutu. To ya Allah ya yafe ba? Ya ce to ku da kuka san ni, ku ƙyale ni, ba zan iya zuwa. Ku je wajen Annabi Isa. Annabi Isa, kai ne ruhun lahi wa kalimata, kai ruhin Allah ne da zancensa, mun zo ka cece mu wajen Ubangiji. Ya ce to ni an gaya muku laifi na bai faɗi kowa ba. Wata ruwayar ma aka ce shi bai ma faɗi komai ba, saboda shi girman abunsa Allah ma aka ce masa, babarsa ma matar Allah ake ce mata, shi wasu ɗan Allah ma suke ce masa. Suka ce in gaya muku gaskiya, babu inda za ku je a share muku kukanku sai gurin mai wannan ranar. Eh, maliki yawmiddin kenan, Annabi Muhammadu. Eh, Allah ne mamallakin ranar, amma sai ya bashi linzamin shi zai tuka ta. Shi yasa in aka yi can da yan wuta sai ce a daraso aljanna, sai yaya kuma aljanna za a dawo. Da annabi ya yi ceton, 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 Allah ya ce tsaya in taya ka. Subhanallah. Da Allah ya fahimci cewa fa annabi so yake, baya so kowa ya zama auta, ya ce bari in taya ka, zauna kai kallo. Allah sai ya ce duk wanda ya taɓa furta la ilaha illallah yana da itikadin cewa abin da ya faɗa gaske ne, ya fito, ya fito. Allah ya faranta wa manzon Allah da wannan aiki. Dan Allah, ya kamata mu ji a ce wannan annabin duka shi aka bawa. Maulan mu Sheikh Muhammad Nasir Kabara yake faɗa, yake cewa duk zuciyar da ta so ka ɗaha da gaskiya, wallahi ta azurta ba sauran tsiya. Duk zuciyar da ta so ka ɗaha, sai ce da gaskiya. Ashe ba ka so annabi ba kawai, ana buƙatar soyayya ta zama ta gaskiya. Sannan mutum shi yake shi ne shaidar kansa. Yanzu dukan mu nan shaida ake mana, malam masoyin annabi ne, malam ai mai yaban annabi ne, duka shaida ake mana.
Az-zawahir ake gani, abin da ya bayyana namu shi ake gani, amma mu a karan kanmu mun fi kowa sanin mu su waye. Haka ne? Wannan bayanin da nake, in ina yi ne khalisan liwajhi Allah, na fi kowa sani. In ina yi ne dan in burge al'umma, a ce kai wani ya tumbatsa da ilimi, na fi kowa sani. Mutum shi ya fi kowa sanin me yasa yake yin abu kuma ya yake yi. To kai ne shaidar kanka na farko da zaka tabbatar da kanka kana ƙaunar manzon Allah. Duk abin da kake yi wa annabi, kana yi ne don manzon Allah ko kana yi ne don wani abu? Ina fatan an gane. To ya zama na soyayyar ta gaskiya ce. Wannan hadisi ne malam ya mayar da shi waƙa. Makhtalata hubbi bi qalbi abdin ko fi qalbi abdin illa harrama Allah jasadahu ala nar. Soyayya ta ba za ta cuɗanyu da zuciyar wani bawa ba, face Allah ya haramta wa wannan zuciyar shiga wuta. Me yasa ya ce maktalata hubbi bi qalbi abdin? Bai ce bi qalbi muminin ba, bai ce bi qalbi muslimin ba. Ana so a gaya maka ƙarfin tasirin san annabi. Ko ba musulmi ba, ko ba musulmi ba, a ji da kyau, ko ba musulmi ba, ka gan shi yana matuƙar ƙaunar manzon Allah, to ka kiyaye shi, ka kiyaye shi. Da wannan wasu ke makancewa su kai mahaifin Imamu Ali wuta, wa iyaz billahi. Abu Talib, ka cire komai kawai, iya ƙaunarsa da manzon Allah ka kalla kawai. Allah ai ba zai hukuntar ba, ko Allah ba zai hukuntar ba. Baya kwanciya sai inda ya ga manzon Allah ya kwanta. Ragowar shi ko da ƙasa ne sai ya kwanta. Bai cin abinci sai manzon Allah ya koshi. Wannan abincin shi yake ɗauka ya kai wa 'ya'yansa. Idan annabi ya tafi jau kewaye a gona tare da wannan baiwar Allah Ummu Aiman al-Habashiyya Baraka, a matsayin shi na shugaban Baraka, haka yake binta ta bayan bishiyoyi, sai ya nuna kamar babunsu yake ba, amma hankalinsa, kulawarsa tana kan manzon Allah. Duk wannan sai Allah ya bashi sudan a banza. A'a, ba haka Allah yake ba. Ya ce in kana hadha kafirun ja'a dhannuhu bi tabbati yadahu bil jahimi mukallada ko fama zannuka bil abd alladhi tula umrihi bi Ahmad masrurin wa mata muwahhida. Yace yanzu idan wannan kafiri ne, Abu Lahab nake magana, idan kafiri ne wannan, in kana haza kafirun ja'a dhannuhu, idan wannan kafiri ne, aibunsa, zaginsa, zarginsa ya zo a Ƙur'ani, bi tabbace dahu bil jahimi mukallada. Allah ya ce tabbace da Abi Lahabi wata, ya tabbata cewa dan wuta ne kuma a wuta zai dawwama. Amma sai aka wayi gari ya yi farin ciki da an haifi Muhammadu bin Abdullahi. Murnar shi ba ta an haifi Rasulullahi ba ne, ba ta an haifi Nabiyullahi ba ne, a'a, ɗan uwansa ya samu ƙaruwa sai ya ji daɗi. Dalilin jin daɗin nan sai ya yanta baiwa. Amma duk Litinin ɗin duniya, hadisi ne hasan daga Abbasu annin manzon Allah, ya ce na gan shi Allah yana fito da shi daga cikin wuta, yana tsotsar rahama, yana tsotsa wannan rahamar da yake tsotsa ta ranar nan guda ɗaya sai ta mantar da shi azabar satin nan duka. Kawai ya yi murna da Muhammadu bin Abdullahi. To ya ba wanda tsawon rayuwarsa murna da farin ciki yake da manzon Allah, kuma ya mutu yana ɗayan ta Ubangiji, wanda musuluncin ma ya tabbata cewa Abu Talib ya yi. Akwai littafi guda da wani bawan Allah ya Afnal Maqalib fi Najata Abi Talib, duk wanda yake buƙata ya je, duk wani tsarki da wani wanka an wa Abu Talib a ciki. Wanda mu da mun ko da littafi ko ba littafi Ba yadda za a yi yadda cewa wai Abu Talib yana wani guri, kamar yadda iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani nassi da ma muke kalla ya tsarkake mana su. A'a, mu ƙarshen nassin mu kawai da suka haifi manzon Allah. To akan Allah, akwai wani nassi kawai yanzu idan Allah ga Annabi Muhammadu sai ka tafi ɗaliban ina nassin da ya ce na Amina ya aljanna ce. Ga Annabi Muhammadu sai ka tafi maganan ina nassin da ya ce sai na Abdullahi dan aljanna ne. Ko ka ji ana cewa wai Annabi zai cece su, na ce wannan kalmar ma ni a waje na laifi ce. Annabi zai cece su. Malam, duk wanda aka je police station aka yi beli, an kama shi ko ba kama shi ba? Ya kama, ya yi laifi. To su me suka yi balantana har a cece su? In ka ji ana za a yi ceto, a irin mu ne yan iska, yan iskan layi, ko ba haka bane? Shafa'ati inda ashrari ummati, haka Annabi faɗa, ceto na na yan iskan al'ummata ne, su zan ceta, in ji manzon Allah. Haka Annabi ya kalli sahabbai ya ce atadunnunahu, shin kuna zaton shi bil muttaqina, ga masu tsoron Allah? An tunanin ku masu tsoron Allah zan ceta? Ya ce a yan haka haka wanda suke tunanin ba za su tsallake ba su zan ceta. To ko dinga cewa wai za a ceci iyayen Annabi. Inna lillahi wa inna, anya ku an fahimci musulunci a nan? Na'am, musuluncin da kansa, al-islamu bi ainihi, musuluncin da kansa shine manzon Allah. Haka ne? Shi kuma wannan sunan shi mahaifin Annabi. Wannan dalilin ya sa fa Allah ya ce ba ma sai ka yi sallah ba, ba za ka yi sallah ba, ba za ka yi zakka ba, ba za ka yi aikin hajji ba. Tawu tun yana ciki dan wata 2 aka ce tawu ka gama aikin ka. Ka san me dalili? Kar Annabi ya girma, sai dai Abdullahi dole a ransa zai ji cewa wani faɗana ne. Eh, mai gida ai ba zai so ya ga Sayyidina Abdullahi ya yi ice ya riko a hannunsa ba, zai je ya karɓo masa. Haka ne? To wannan ne kansil a halar Ubangiji, babu manzon Allah a wannan layi. In ya rayu da mahaifinsa dole zai mai biyayya. To wannan biyayyar ba wani ɗa da aka sa manzon Allah ya bi kowa ya shi. Shi an yo shi ne kawai dan abin shi, ba ya bi ba. Sai Allah ya ɗauke mahaifin shi, ya ce mana bin ru'a ba abu tabirukum abna'ukum. To wa zai kai shi biyayya iyaye? Babu. Sai da Amina, ga wata kafira ta shayar da manzon Allah ruwa a daji, a sahara ba ruwa. Annabi ya ce mi mata alkhairi, aka ba ta kuɗi. Sannan Annabi ya ce kar a yaƙi garinsu, za mu je yaƙi, kar a yaƙi garinsu saboda ta shayar da mu ruwa. Ruwa ba musulma ba, ruwa ta shayar, ruwan kuma mu'jiza aka yi a ruwan. Da ta kawo ruwan aka sha, ta ɗauki ruwan kamar ba a taɓa shi ba. Amma Annabi haka ya wacce ta shayar da Sayyidina Rasulullah, ya wadda Annabi ya kwanta a cikinta. Wai ni tambaya nake, la uqsimu bi hadha albaladi wa anta hillun bi hadha albaladi. Allah ya ce ina rantsuwa da garin nan in kana ciki. In baya ciki ba, ba a rantsuwa da garin. To da Annabi yana cikin Nana Amina, da ina Allah yake rantsuwa yanzu? Aljannar aljanna. Idan ku aljanna kuke nema, shi cikin Nana Amina ne aljannarsa. A nan ya rayu, a nan ya ji daɗi. Ƙarfin tasirin manzon Allah ya wuce misali. Mu kanmu muna tafiya daga dara cewa ba za mu shiga wuta ba insha Allah. Akan Allah, ko wanda wasa a ranka ka taɓa jin kai dan wuta ne? Wallahi ba mu taɓa ji ba. Ai kawai da muka buɗe ido muka wayi gari muka kalli sama muka ji iyayenmu suna hazihi ummatu Muhammadin, wannan al'ummar Annabi Muhammadin ce, sai na ƙara harɗa kafa ce to shikenan. Ai Allah ya sallame ka ayyuka wannan al'ummar, al'ummar manzon Allah, ai ba ayyuka dan akuna ka. Abdullahi dan Abbas ya ce duk wanda ka gani a wuta fuskewa ya daga hannun Annabi, ba wai subulewa ba, ko kawai kwata yayi. Duk wanda ka gani a wutar, duk yadda Annabi zai shiga.
Yayi shi ya ƙi. A kiyaye Allah, kun ji ko? A kiyaye Allah. Ban zata zan iya magana haka ba, ban zata zan iya magana haka ba. Kuma gashi alhamdulillah, da ƙwarin gwiwa da na samu da professor, na yi na ɗau har 'yan mintuna muna magana. Wallahi Allah ya yi mana arziki kamar yadda yake gaya mana, laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan. Allah ya yi mana baiwa da ya sa muka zo al'ummar wannan annabi. Ba ma bin Allah ba shi. Yanzu mu aiki ya rage wa mu so annabi, kar mu fifita wani sama da manzon Allah. Ba a ce kan kasu kowa ba, a'a, asali ma ai a so wanda ya so manzon Allah ko? Sayyidina Ali ya ce masoyin masoyi ma masoyi ne. Haka ne ko ba haka bane? To amma idan har da gaske kana son abu ne saboda annabi, to ya kuma za a yi ka fi son wannan abun sama da annabi? Zai yi ba zai yi ba. Shi Ibrahim yana faɗa, yana cewa sabilu salami bittiba'i siratahu huwa al-babu lil maula wa laysa siwahu. Yace hanyar tsira kake nema? Yace ina bin gwadaban manzon Allah, shine ƙofar nan ta Allah, ba wani sa. Wa in tasaluni an tariqi wa mazhabi, da za ku tambaye ni me dariƙa ta, me mazhabata, ba zan ce muku Tijjaniya ba, ba zan ce muku Malikiya ba. Jawabi, amsar da zan ba ku shine Rasulullahi. Zan ce muku Annabi Muhammad ne. Hina ujibu, lokacin da zan amsa ku. Wa za mu so bayan annabi? Idan ka tuna kawai zan tambaye mu kawai sai in ba da lasifika. Jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdun liman asaa ilaiha. An halicci zuciya ne akan san mai kyautata mata. Waye kyautata maka irin manzon Allah? Na'am, kawai tambayan mu zan yi da Allah, musuluncin da muke takama da shi, waye kawo shi? Na'am, inna dina inda Allah wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbal minhu fil akhirati min al-khasirin. Haka ne? Alqur'anin da muke tinkaho muna karantawa, wa ya zo mana da shi? Qur'anin ne ya biya annabi ko annabi ne ya biya shi? Hadisi kuma hirar waye da sahabbansa? Na'am, aikin hajji garin wa ake zuwa? Alƙibla tana garin wa? Waye koya mana shiga ban daki? Waye koya mana fitowa? Kwanciya bacci fa? In mun tashi fa? Cin abinci in mun ƙare? Sa kaya in za mu cire? Shiga gida in za mu fito? Shiga kasuwa in za mu fito? Na'am, duk shi ne? Zama da iyali ba duk shi ne? Na'am, duk annabi ne. In za mu hau abin hawa, in za mu sauka, idan za mu tsugunna kai manzan Allah, in za mu tsugunna mu biya buƙata, waye koya mana? Waye ce ga abin da za mu yi? To shi ne. To ga yan uban da ya sa kake son wani a ga yan ka yadda duka annabi ne ya ma wannan. To ga yan uban da wani ya yi ma kake son shi ɗaya kawai za ka gaya. Na'am. To kaga ka raina wa kanka hankali daga ran da kaji kana son wani. Ka so annabi, duk wanda za ka so sai ka so shi saboda manzon Allah. Ina fata an gane, ina fata an gane. Duk mai masoyi, masoyi shi ya ishe shi. In ƙaunar annabi ba ta ishe ka ba, to ta waye za ta ishe ka? Mu yafe wa juna kuma saboda manzon Allah. Duk wanda ka gani da annabi to ka girmama shi. Sannan mu kiyayi sahabban manzon Allah, uwa uba kuma 'ya'yan Annabi Muhammad, mu kiyaye su ƙwarai da gaske. Duk abin da ya rabi manzon Allah mu bi shi a hankali. Allah ya datar da mu, Allah ya rayuwar mu albarka, Allah ya ba mu da sayyidina Rasulullahi. Wannan unguwa Allah ya ƙara mata albarka, yayi mata, Allah ya ƙara mata. Waya sunan nan unguwa ne bai ta wai yanzu nan Hausawa ce? Eh, wanne ne harafin farko a ciki? Na'am, Habibullahi kenan.
Masoyin Allah wanda Allah ke ƙauna, wanda ya kaga dan soyayya. Sai wanne? Na'am, a karam, wanda ya fi kowa karamci, mai baka ka dawo ya ƙara maka, baya cewa ya gaji. Sai wanne? Yu ko urwatul wusta kenan, lam fisama laha, Annabi Muhammadu, igiyar nan ta Allah mai ƙarfi wanda take sadar da bayi zuwa ga Allah. Sai wanne? Sayyidu kenan, shugaban da ba shi da shugaba, kowa bawanka ya akramaka Allahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai wanne? A ko aminu, wanda ya ammanar da sama ya ammanar da ƙasa, sallallahu alaihi wasallam, duniya ta aminta da shi. Sai wanne? Wasilatul kulli, wanda ya zama silar kowa, wanda ya haɗa Allah da kowa, duk wanda ya je wajen Allah ta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai wanne? Ahmadu, Ahmadu, wanda ya fi kowa gode, iya gode wa Ubangiji sallallahu alaihi wasallam. Hausawa ta gare to kuma kun kare. Wa sallallahu alaihi.